ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Allah rama yana jin wani aya sai mu zo mu fassara. Kamar lokaci ya hare haka ne. Muna sauran lokaci. Na ya ce a wajibtu. Lokaci ya yi.
Yayi mana, na ce maka yana
A ci gaba da karatu.
Ba yayi mana lokaci ya ce
Annabi Nuhu ya ce awa ajibtu.
52 ne.
Yanzu kuna mamaki ne an ja a kun zikirin min rabbikum.
To kuma in ka
An samu nukusani a bari a ci gaba.
Idan wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangiji ku ala rajulin minkum, a bisa mutum daga cikin ku, liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, mamaki kuke. Wannan ya nuna lokacin duniya ta cika da mamaki a ce ga wani mutum Allah madaukakin sarki ya aiko shi, domin Annabi Nuhu shine mutum da farko da ya fara zuwa a matsayin manzo wanda Allah madaukakin sarki ya aiko. Ba sai da kuwa gane wannan shine a wajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, wa litattaqu, domin ku kiyaye dokokin Allah a sanadiyar jin wannan wa'azi. Allah ya ce wa la'allakum turhamun, kuma domin Allah madaukakin sarki ya ji kanku. Allah ka ji kanmu baki ɗaya. Allah rama, sun yi imani ko sun kafirce?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Me ya jawo? Allah ya ce fa kazzabu, sai suka kare ta annabi. Suka kare ta Annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tsiratar da Annabi Nuhu alaihi salam. Shi kada ya wa ashabu wallazina ma'ahu fil fulki, da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa. Kalmar fulk tana nufin jirgin ruwa. Wasu malamai sun ce tana ɗaukar jami'i, tana ɗaukar mufrad, za ka ce alfulk. In suna da yawa za a ce alfulk, ko guda ɗaya ne ma za a ce ne, za a ce alfulk. An gane wannan? Shi ne wallazina ma'ahu fil fulki. Allah Maɗaukakin sarki ce wa aghraqna allazina kazzabu bi ayatina, sai muka nitsar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce inna hum, lallai su, kanu qauman amin, sun kasance mutane ne makafi. Wato kalmar amin, malamai suka ce jami'i ne na ama. Jami'i ne na ne ama. Akwai kalmar ama, akwai kalmar a'ama. Mafi yawa a rinjaye a larabci, idan aka yi amfani da kalmar al'a'ama, to yana nufin makanta ta idanu. In aka ce ama, ita kuma tana nufin makanta ta zuciya. Saboda makanta kashi nawa ne? Makanta akwai ta idanu, sannan akwai ne, akwai ta zuciya. Wanda a nan duniya ya samu ciwon makantar zuciya, to a lahira zai tashi da ciwon makantar idanu. Shi ne wa man kana.